Matasan Hausa, albishirinku. Yau a ƙasar Nijar an kafa ƙungiya wadda za ta kula da dukkan Bahaushe inda shike a ƙasar Nijar da kuma kare mutuncin Hausa. Sunan wannan ƙungiyar dai sunanta Jigon Hausa, wadda Malam Hassan yake wakilta. Dukkanku in kuna bibiyar réseaux sociaux, kuna ganin wanga bawan Allah yanda shike ba da gudunmuwa wajen kawo tarihi na ƙasar Hausa. To masha Allah, dama abin da ke cima Bahaushe tuwo a ƙwarya a duniya shine haɗin kai. To lokaci yayi da Bahaushe duk inda kake a cikin duniya gaba ɗai za ka haɗa kanka saboda a yi alfahari da Bahaushe a duniya. Yau kowa ya gani ƙasar Sudan, muna ganin Hausawan wannan yankin sun fito suna kare Hausawan, musamman wanga yaƙin da ake yi. Ƙasar Najeriya, kowa ya gani kisan gilla da ake ma Hausawa, kowa ya ja baki ya yi shuru. Ƙasar Nijar ma kowa ya gani wani fanni yadda ake tada Hausawa da garuruwansu, kowa ya ja baki ya yi shiru, babu abin da ake waɗannan al'umma. To lokaci ya yi da wagga ƙungiyar za ta yi kira duka Bahaushe na ka san ciwon kanka, ka san mutuncin kanka, mu haɗa kanmu. Abin da ke ƙwaro mu guda ne a duniya shine haɗin kai, shine haɗin kai. To lokaci ne da daidai yanzu mu Hausawan mu kasance mun san ciwon kanmu. Yau bai yiwuwa a ce yaren da shine a Afirka na biyu daga Swahili sai Hausa Afirka gaba ɗaya. A duniya yaren da ya kasance shine na 10 cikin yare wajen dubu goma shaye-shaye da ake shi da su a duniya, yaren Hausa shine na 10 a duniya wurin ƙarfi. To wannan yaren sai ya zan al'umma Hausan mun kasance a wace, mun kasance ba mu da haɗin kai, mun kasance duk wani cin mutunci, duk wata shara aka kwaso kan Bahaushe ake zuwa a zube ta. To lokaci yayi da za mu haɗa kanmu. Lokaci yayi da matasa na Hausa za mu san ciwon kanmu. Lokaci yayi masu kuɗaɗenmu da talakawanmu da masu mulkinmu da kowa da kowa, lokaci yayi da za mu zo mu haɗa kanmu mu ciyar da ƙasar Hausa da al'umma Hausa gaba. Kenan abu ne wanda yana buƙatar haɗin kai, abu ne wanda yana buƙatar taimako. Wanga bawan Allah da an kasa zai jagoranci ƙungiyar ta Jigon Hausa, Malam Hassan, muna kira da duka inda Bahaushe shike, ba na Nijar kaɗai ba, na duniya, na mu girmama shi, mu ba shi hakkin shi na kasancewa jagora. In yayi kira ya nuna cewa al'umma suna buƙatar taimako wuri kaza, kama kan taimako ne na ilimi, kama kan taimako ne na kuɗi, kama kan taimako ne na mulki, kama kan taimako ne na haɗin kai, to ya kamata wannan bawan Allah mu ba shi wannan taimakon da shike buƙata kuma mu girmama shi. Kina abu ne wanda kar ku ga sauran ƙabilu sun yi ƙungiyarsu, sun ciyar da ƙungiyarsu gaba, sun kare al'ummarsu, mu kuma al'umma Hausa mun kasance watsi, babu haɗin kai, abun daga baya ya dawo kuma mu kuma muna da dama, muna da nasani. Kenan yanzu lokaci ne duk Bahaushe, in ka kasance kana cikin Nijar ne, kana waje ne, kana wata uwa ce a duniya, wanga malamin da ake cima Malam Hassan shine zai jagoranci ƙungiyar Jigon Hausa, kuma ba shi haɗin kai na dukiya in yana buƙatar dukiya, na ilimi in yana buƙatar wurin da ya kasance ana buƙatar masu ilimi, na shawara wurin da ya kasance ana buƙatar shawara. Aiki ne kenan wanda za mu yi tare gaba ɗaya mu duka ko ina muke a duniya. Sannan jan hankalin zan yi matasa, mu kasance masu ladabi da biyayya. Wanga dagin da kuke gani, a da shekarun baya saman fullunan Bahaushe za ka samu irin wanga dagin, saman rigunan Bahaushe za ka samu irin wanga dagin, gidajenmu da muke kwana a ciki za ka samu wanga dagin, masarautunmu za ka samu wanga dagin, masana'anta ce ta wani aiki za ka samu wanga dagin, kai hatta dabbobinmu da muke kiwo a shekarun baya za ka samu irin wannan dagin. To ya aka yi Malam Bahaushe ya watsar da waɗannan al'adun, ya watsar da wanga dagin mai dogon tarihi? Saboda wanga dagin, ka kumanta, ƙasa huɗu adda shi a duniya irin shi, ba iri guda ba, kowane yana da bambanci. Ƙasa huɗu a duniya adda irin wannan dagin. Na farko dai kuma ƙasar Ethiopia, ku je ku bincika saman darafan su za ku samu su a irin wanga dagin. Na biyu ƙasar Maroc, ku je ku bincike darafan Morocco za ku same shi da irin wanga dagin. Na uku ƙasar Isra'ila, ku je ku bincike darafan su za ku same su da irin shi, amma yana da bambanci, ko na wace ƙasa yana da bambanci. To wanga shine na ƙasar Hausa. In an kace ƙasar Hausa kuma ya shafi arewacin Najeriya da kuma har ta shigo cikin Niger kenan. Kenan abu ne wanda wanga dagin addaidai mu bashi muhimmanci. Sannan kira na biyu kuma za mu yi shi ne ga matasa na ƙasar Hausa, matasan Hausa gaba ɗaya inda muke a duniya, mu kenan na mu tashi tsaye mu ga cewa Wagga ƙungiyar mun jayo hankulan al'ummar Hausa duk inda kuke a duniya. Ba ƙungiya ce ba wadda aka yi don a ci ma wani mutunci, ba ƙungiya ne aka yi ba don a ƙasƙantar da wani, ba ƙungiya ce aka yi ba don a ɗauki makami a yaƙi wani. Duka wannan ba su ɗaya daga cikin abin da ƙungiya za ta yi. Abin da ƙungiya za ta yi shine kare mutuncin Bahaushe duk inda kake a duniya, kare mutuncin Bahaushe na ƙasar Nijar gaba ɗai, da haɗa kan Bahaushe na duniya gaba ɗai, musamman na ƙasar Nijar, da kuma kawo kishin ƙasa a cikin zukata Hausawa, da kawo kuma kishi na ƙabila, Bahaushe ya kasance yana kishin ƙabilar shi. Saboda yau in za ka samu cikin ƙabilu waɗanda ba su kishin ƙabilunsu su ne Hausawa, ba mu kishin ƙabilun. Duk kowace ƙabila za ka samu ta riƙe ƙabila ta hannu biyu, amma Bahaushe za ka samu bai kishin ƙabilar shi. To wanga abu ne a daidai mu haɗa kanmu. Yanzu dai bari in samu kaɗan daga cikin bayanin shi jagoran ƙungiyar ta Jigon Hausa, ku jiya.
Masu bibiyan mu da masu kallon mu da saurare na son su ji wace irin ƙungiya ce kuma wane irin nauyi ne aka rataya ma na ayyukan wannan ƙungiya, ma'ana guri da manufar ƙungiyar.
Shi dai wannan ƙungiya da ake kira Jigon Hausa, ƙungiya ce wadda ya kasance wadda ga kula da haƙƙin Hausawa da 'yancinsu da taimaka musu da haɗin kansu da kuma abubuwa daban-daban da sauran ƙabilunmu na ƙasar Nijar waɗanda za a tafi tare a gudu tare. Kuma dalilin mi? Don mu samu zaman lafiya da waɗansu fitine-fitine a kasance a'a babu su, mu ƙoƙarin taimaka ma ƙasarmu kuma taimaka ma kowane irin Bahaushe a duniya. Wannan ƙungiya abin da muke so, kaga akwai takarda gata wadda muke buƙata, gata nan ga wadda takardar ta gata nan ga. Kenan abin da muke buƙata mutane su gane, kuma ga sauran takardun ta, babu takardar da ba ta da. Kuma ƙungiya ce wadda za mu shirya da ita, tana da aboka, tana da huissier, tana da dukkan wani mai iko wanda zai shigo ciki, saboda mi? Don zaman lafiyan Hausa da Hausawa, don a tabbatar da a'a cewan Hausa ya kasance harshen suna bunƙasa, amma shi na daga tunkaran haɗari. Maganganun da aka yi da shi, uwayenmu ba su ɗebe mana albarka ba, amma sai ka ishe wani mutum ya zamo ya zo ya ɗauki harshen Hausa ya ɓaci wata ƙabila, ƙabilan nan bata san kowa ba, da harshen Hausa za ta mai suwa. Mun ka ce wannan bai zama alheri gare mu, dole mu taso mu sa tsari. In an ka sa tsari, ko kana Bahaushe ka ɓaci wani Bahaushe, ko ka ɓaci wanda ba Bahaushe ba, ko ka ɓaci wata ƙabila, to ka tabbata cewa ko karatu gare ka ko mi gare ka, kana zuwa gaban shari'a. Wannan dan a kawo tsari ne dan mu zauna lahiya, babu cin mutunci tsakaninmu, babu cin mutunci tsakanin sauran duk ƙabilun Nijar da sauran ƙabilun duniya. Saboda ita wannan ƙungiya ina da matsayi nan cikin ƙasar Nijar, kuma ina da matsayi har ƙasashen waje. Kenan abin da muke fata ga ɗiyanmu sai su kama, sai mu kawo tsari. Na farko sai mun gyara tsakaninmu. Abin da a gurinmu za mu gyara kalmomi da waɗanda mun tabbata kalmomin.
To masha Allah, muna fatan kun saurari kaɗan daga cikin bayanai na jagoran ƙungiyar Hausa, Jigon Hausa na ƙasar Nijar kenan. To abin da muke buƙata, Bahaushe duk inda ka kasance a duniya, ana magana ta duniya yanzu, ba maganar Nijar ba, a duniya ya kamata wanga bawan Allah mu ga mun haɗa mai kai na cewa wanga ƙungiyar mun taimaka mun kai ta sama. Saboda kar ku manta, akwai ƙalubale da yawa irin waɗanda Bahaushe shike fuskanta a mazaunanmu. Wasu an tada su da yankinsu na asali, wasu an tada su da garuruwansu, wasu an kashe su, wasu an hana su kasuwanci, wasu an hana su noma, wasu an hana su kiwo, wasu an hana su karatu, wasu an hana su abubuwa da yawa ne wanda an hana Bahaushe a ciki. Kenan muna kira da dukkan Hausawan duniya, lokaci ya yi addade mu haɗa kanmu. Wannan wargashen da muke a ce kai Bakurfaye ne, kai Ba'are ne, kai Bakatsine ne, kai waye, kai waye, dan a raba kanmu, mu zo muna cin junanmu, Hausawa wa junanmu muna cin junanmu, abin da kuma abu ne duk guda, duka uwanmu guda, ubanmu guda, sunan mu Hausawa. Saboda yau in za a kashe mu an ka ce mu je mu yi wani yare, wani harshe, ba mu iya ba sai Hausa, kuma sai mu zo muna cin junanmu. To wannan abin da muke kira na farko dai, Bahaushe ka aje munafici a gefe. Na biyu, Bahaushe rarrabuwar kanun da muke da shi mu aje shi a gefe, mu haɗa kanmu. Na uku, ku sani cewa ko yaƙi ake yi, in babu haɗin kai ba a cin wannan yaƙin. Kenan halin da ake ciki a yanzu, abin da Bahaushe ya buƙata a duniya shine haɗin kai. A duniya Bahaushe ya buƙata haɗin kai. Ba a ga kuwa a ce yare ne wanda shine na 10 a duniya, amma kuma al'umma suna wawwatse a duniya, muna cin junanmu. Wannan munafucin daga yanzu ya kamata Hausawa mu aje shi, mu haɗa kanmu. Yadda muke ganin sauran ƙabilu sun haɗa kansu, sun ciyar da ƙabilunsu baya gaba, sun haɗa ƙabilunsu, sun haɗa kansu, kenan mu ma mu haɗa kanmu mu ciyar da ƙabilunmu gaba.
Mu ciyar da ƙabilunmu gaba. Yan uwa Hausawa, kiran da za mu yi, mu san ciwon kanmu. Muna fatan matasa kuma za ku zo a yi tahiya tare da ku. Ba tahiya ce ba ta cin mutunci, ba tahiya ce ba ta ɓanna, ba tahiya ce ba ta ɓacin al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Asali ma ƙungiyar za ta yi yaƙi da duk wanda zai ɗauki yaren Hausa ya ci wata mutunci ko ya ci wani mutunci ko ya izgila wasu ƙabilu da sauransu. Kenan al'umma, ƙungiya ga ta dai an kafa, kan mu yi wasa, mu zo mu tallafa ma ƙungiyar, mu ga mun kai ta sama. Muna godiya kuma matasan Hausa, muna kira gare ku, ku zo a yi tafiya tare da ku. Mun gode, yan uwa.